Ne kai wa wanda suka saba maka, suka juya maka baya. Hikiman aiken Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi. Dukkan mu yi imani da Allah, mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ga karatun da manyan baki: wa tu'azziruhu, ku girmama annabi, wa tuwaqqiruhu, ku kambama lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun mamaki anan, sai Allah da ya ce ka girmama annabi, sai bai ce da safe ba, bai ce da daddare ba, ko yaushe. Allah shi kuma wajen tasbihi sai ya ce wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Ku yi wa Allah tasbihi bukuratan, safiya, wa asila, da yamma. Amma girmama manzon Allah ba lokaci, ko yaushe lokacin girmama shi ne. Sai yasa yanzu ba Rabiul Awwal ya shige ba, amma ga mu mun taru muna maulidi. Suka ce inna linnasi kulla amin idayin wala na fika kulli yawmin idu. Inna linnasi, ku sani mutane, kulla amin, a kowace shekara, idaini, suna da idi guda biyu, wala na fika kulli yawmin idu. Amma ya Rasulullahi, kullum muna da idi akan kaunanka. Gobe in ka tare da ranar maulidi ne, jibi ma ranar maulidi ne, gata ma ranar maulidi ne, da safe ranar lokacin maulidi ne, da rana lokacin maulidi ne, da daddare lokacin maulidi ne. Alharakatu wassakanatu kulluha maulidu rasulillah. Da motsinmu da komai namu cikin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muke. Allah tabaraka wa ta'ala yake ce mana na muku wani tagomashi. Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, bi fadlillahi, da falalan da na yi musu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da rahamar da na baku, annabi Muhammad kenan. Fa bizalika, da wannan, falyafrahu, mutane su haɗu su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una, yafi duk abin da zaka tara. Allah ya ce ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu haɗu mu yi farin ciki, ya fi dukkan abin da za mu tara, ya fi dukkan abin da za ka samu. Babu abin da ya kai mana annabi Muhammad, yan uwa. Allah ya ce mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ya Rasulullahi, ba mu turo ka ba sai dan ka zamanto rahama wa talikai. Manzo Allah yana son mu, dole mu so shi, mu girmama shi. Allah yana son manzo Allah, yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana gaya mana a cikin Alqur'ani: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Haƙiƙa babban annabi ya zo muku daga cikin ku, ko kuma daga mafi tsadan ku, min anfusikum kenan a wata ƙira'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai sa mu shiga wahala, mu shiga cikin kunci, wannan abin yana yi wa manzan. Malam da Allah, masu surutun nan, muna maulidin annabi. Malam da agaji, kai gefe da Allah ku shiru. Wannan abin yana yin nauyi ƙwarai da gaske. Yan uwa, ya kamata ku fahimci wani abu. Bari dan yi dagajiya in sauke wannan bayanin da nake muku wani tsokaci. Idan an zo wajen maulidi, abin da Sheikh Mai Diwani, Sheikh Mustapha Mai Diwani ya faɗa, yan uwa ku ya hankali. In kun ji an ce mutum yayi shiru, ba wai ana ce maka ka yi shiru wai dan wani abu bane, ana so ka yi shiru dan kanka ne. Kun san Allah ya gaya mana, ya ce mana ya ku waɗanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryoyinku sama da muryan annabi. Annabi na magana ku ɗaga murya, ko kuma ana maganan manzo Allah ka ɗaga murya. Akwai sahabbai waɗanda sahabban manzo Allah ne fa, suka zo wata rana, idan sun zo ta bayan gida sai su ce ya Muhammad ukhruj ilaina, annabi Muhammad, sai su ɗaga murya su kira sunan annabi, ka fito wajen mu. Kun san ɗaga murya kawai da suka yi, sai Allah ya yi musu wani tambari daga su sahabbai ne, amma har yau ana karantawa. Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Wanda duk suke kiran ka ɗin nan, suke ɗaga murya suke kiran ka, dukkan su ba su da hankali. Abun mamaki, gashi sahabbai ne sun musulunta ba, amma sahabin in ya zo sai ka ji ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Ni da na kira ka ta bayan gini bani da hankali. Saboda kawai ya taba annabi, kuma sai ya karanta, kuma ya san da shi take yi. Abun mamaki, dan sama, saboda annabi ya taba dan sama, in ya zo karantawa innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun, babana da ya kira ka ta bayan gini bai da hankali. Mu ma yau muna karantawa innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna, waɗanda suka kira ka ta bayan gini ba su da hankali, kuma sai mu ce radiyallahu anhu. Wai a gwada maka taba annabi ba a gogewa. Ku duba imani irin na Sayyidina Abubakar, ku duba imani irin na Sayyidina Umaru, amma suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ɗaga murya.
Allah ya ce idan kuna ɗaga murya a gaban annabi, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Da tauhidinku, da azuminku, da sallanku, da zakkanku, da hajjinku, da sadakanku, zan watsar duka in rusa aikinku ta huta saboda ɗaga murya a gaban manzo Allah. Da haka lamarin manzo Allah yana da girma, yan uwa, kar a dinga wasa. In ka zo wajen maulidi, hikiman gurin maulidin nan sai sa za ku ga ana karanta mana maulidi. In an zo wajen da ake karanta wannan da muke karanta Alfaizul Ahmadi, za ku ga yadda ake karantawa, ana miƙewa, ana cewa wukufan alal aqdam. A wannan gurin akwai wanda Allah yake musu buɗi, yayi musu alfathul akbar, malam si mushahadar sayyidina Rasulullahi. Wajen da ake ambatan manzo Allah ba ƙaramin guri ba ne, ya kamata kowa ya kiyaye wannan. Da haka sai yasa za ku ga abin da Allah yake girmama manzo Allah, to kai fa ka sani, kai fa ba komai ba ne a cikin halittun Allah, dole ka girmama manzo Allah. Da haka zaka ga Allah kamar yadda idan mun me wannan kun karanta littafin Ashifa bi Tarifi Huquqil Mustafa, za ku ga ya kawo musamman a fasali na uku da fasali na huɗu a babin farko, za ku ga yadda yake magana. Za ka ga yadda Allah yake kawo cikin Alqur'ani, ya ce afallahu anka lima azinta lahu. Afallahu anka ɗin nan malaman tafsiri suka saba ma'anan afallahu anka. Kamar mutum ne zo gaban ka sai ka ce ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Haka Allah yake gaya wa annabi, afallahu anka, Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe ya rasulullahi. Lima azinta lahu, me yasa kai musu izini? Ko kuma ka ji gurin da Allah yake rantsuwa da rayuwar manzo Allah saboda girmama manzo Allah, la amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Na rantse da rayuwarka ya rasulullahi. Kai, annabi babba ne. Na rantse da rayuwarka ya rasulullahi, innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Ko ka ji gurin da Allah yake rantsuwa, kafiran Maka suka zo suka ga shekara 2 ba a yi wa annabi wahayi ba, sai suka ce ai qad wadda rabbuhu wa qalahu. Ai yanzu kan Allah baya son shi, Allah baya son shi, ya ma yi bai da shi, baya mai wahayi. Da Allah ku duba girman Allah, annabi Muhammadu bawan Allah ne, amma Allah da ya tashi dan ya gwada wa annabi cewa ban yi nisa da kai ba, ya ce wadduha wallaili iza saja. Wallahi tallahi na rantse da Allah ya rasulallahi, ma wadda aka rabbuka wa makala, ni ban guje ka ba, ban tsane ka ba. Saboda girman manzo Allah sai da Allah ya ce wallahi, sai da Allah ya rantse saboda girman manzo Allah, ma wadda aka rabbuka wa maqala. Girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai yanda zaka ji Allah in ya faɗi abu, zaka ji ya ce yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalina. Na rantse da Allah, lallai kai annabin Allah ne, ni na aiko ka. Ko kuma ka ji Allah yana cewa taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Wallahi ban saukar maka alqur'ani dan ka samu shakawa ba. Haka Allah yake girmama sayyidina Rasulullahi. Sai yasa za ku ga a wajen maulidi idan mun zo ana yaban manzo Allah, za ku samu masu yaban manzo Allah iri iri. Zaka ga kamar yanda ake yi, dukkan yabo da ake yi wa manzo Allah zaka samu yabon iri biyu ne, kamar yadda Allah ya ce Alqur'ani, ko ya kalli jumlar manzo Allah ya yabe shi, ko ya kalli gaɓoɓi gaɓoɓi na manzo Allah, Allah yana yabon su gaɓoɓi gaɓoɓi, yadda mawaka suke, haka Allah yake wa annabi, haka Allah yake annabi. Zaka samu ai masana manzo Allah suna faɗa, wani in ya tashi zaka ji yana salamun ala ra'sin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa kan annabi, salamun ala ainayin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa idanun annabi, salamun ala anfin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa hancin manzo Allah, salamun ala famin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa bakin manzo Allah, salamun ala unqin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa wuyan manzon Allah, salamun ala sadrin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa ƙirjin manzon Allah, salamun ala zarin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa bayan manzon Allah, salamun ala yadayin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa hannayen manzon Allah, salamun ala rijlayin nabiyyi Muhammadin, aminci ya tabbata wa kafafun manzon Allah. To haka Allah yake. In Allah ya tashi yaban manzon Allah gaba ɗayansa, sai ka ji ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, kana kan wani tada, kana kan wani hali babba, halin manyan mutane, sallallahu alaihi wasallama. In kuma Allah ya tashi yaban manzo Allah gaɓoɓi gaɓoɓi, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kalli idan annabi, sai ka ji Allah ya ce ma zagal basaru wa ma daga. Kai, idan nan bai kauce ba, bai yi ɗagawa ba lokacin Isra'i da Mi'raji. In Allah ya tashi yabon bakin manzo Allah, sai ka ji ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Wannan bakin baya faɗan son zuciya, duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa.
Idan Allah ya tashi yaban hannun manzo Allah, sai ka ji ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka yi maka mubaya'a, suka gaisa da kai, sun gaisa da Allah ne, hannun Allah akan hannunsu. Subhanallah. Hannun, kaga wannan ayar da ta yin ɗariƙa ne in aka dinga lafta mana kaulasan. To amma kuma bayan da zaka yi shi Qur'ani ko sahihi baka yi saka ce mai baballantana da ifi, haka zaka bar shi. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Da kai jifa ya Rasulullahi, ba kai kai jifa ba, Allah ne yayi jifa. Kuma an ga annabi ya ɗibi tsakuwa a haka, tsakuwan suna ta tasbihi a hannun manzo Allah. Manzo Allah ya kai watsa ya ce shatil wujuhu, amma Allah ya ce da kai jifan ba kai kai jifa ba, ni na yi jifa. Idan Allah ya dubi wato ƙirjin annabi, sai ka ji ya ce alam nashrah laka sadrak ya Rasulullahi, ai mun yalwata kirjinka. Malaman larabci suna cewa istifham taqriri, wa ai mun tabbatar da mun yalwata kirjinka. In Allah ya kalli kafafuwan annabi sai ya ce ka'idar tafiya kowa da kafafunsa yake tafiya, amma da Allah ya kira annabi sai Allah ya ce kafafun ba za su yi tafiya ba, ni zan yi jigilanka ya Rasulullahi. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Da ka yan uwa, idan mun zo wajen maulidi, mun sani ana da saɓani, wasu suna ganin maulidi a ba kyau, wasu suna ganin da kyau. To kaji bisa babin nasiha, Allah bai ba mu ganimar da ta kai annabi ba. Allah bai ba mu abin da ya kai annabi ba. In tabihu, za ka iya dangala wandonka, za ka iya cika geminka, ba matsala, amma yaya kake ganin girman manzo Allah a zuciyanka? Wa billahi allazi la ilaha illa in gemin ka ya kai daga nan zuwa bangon duniya kana raina annabi, dan wuta ne kai. Wando in dan ƙwallo ne zaka sa wandon kai zama maka dan kamfai kaman dan ƙwallo, na rantsi in kana raina annabi dan wuta ne kai. Abin da yake akwai, ku yi haƙuri, ba muna faɗa don wani abu ne, zamani ne ya shigo, an samu wasu waɗanda suke cewa su musulmai ne, amma bakin su bai da komai sai raina annabi. Manzo Allah ya ga Allah, ƙarya ne, bai gan shi ba. Annabi ya san gaibu, su ce maka ƙarya ne, bai sani ba. Annabi ba mutum ne irin ka ba, a wallahi ƙarya ne, mutum ne irina. Dan Allah yanzu a nan ko kujerun da aka sa bai bambance muku cewan wani ya fi wani ba, saboda Allah. Amma ya zama na wai mutum ya rasa wa zai kalla ya ce wa manzan Allah mutum, annabi fa, annabi ake magana, ka kalla annabi ka ce mutum irin ka. Annabin da alaihi salatu wasalam yana sallah zai ce uridat alayyal jannatu ardal haidi, ga aljanna nan ina kallanta, ga 'ya'yan itatuwa, annabi yayi haka zai tsunko, ya ce na fasa. Sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana raye zai shiga aljanna, ya leka wuta ya ga 'yan wuta, ya shiga aljanna. Wannan duk irin ka ne? Hannun da Allah ya ce in ka gaisa da annabi wannan hannun Allah ya ce hannun Allah ne, yanzu irin ka ne wannan? Ya kamata mutane su dawo da hankalinsu jikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallaman da bai wasa sai da tuna Baraka ta zo tana cikin ɗaki da daddare, manzo Allah ya tashi bayan ya kwanta ya fita, ta shigo ɗakin, tana ganin wani abu a cikin ƙwarya, tana jin kishin ruwa, ta ɗauka ta shanye. Manzo Allah da ya dawo ya ce ina abin da yake cikin ƙwaryar nan? Sai da Baraka ta ce wallahi ai ni na ɗauka ruwa ne, na ɗauka na shanye. Ya ce kin shanye? Ya ce bawali ne. Bawalin manzo Allah ta sha, bata ma san bawali ba ne. Annabi ya ce da ke da ciwon ciki har abada. Bawalin sa ma ba irin bawalin ka ba ne kake cewa shi irin ka ne. Wanda yanzu in muna son mu tabbatar kai irin annabi ne, shikenan kowa ya je yau da daddaren ka je gida ka yi bawali, sai matanka ta ɗauka ta shanye. Wallahi sai mu ga gobe in ba je asibiti ba sai mu ce eh to wannan ustazin na daban ne. Amma bawalin sayyidina Rasulullahi ba irin bawalin ka ba ne. Annabi ba zai zamanto irin ka ba, a fahimta. Kuma shi annabi shi ya faɗa a hadisi guri ɗai-ɗai, sai da ya zo guri biyar cikin Bukhari: hadisin sai da tuna Aisha, hadisin sayyidina Abdullahi, hadisin sayyidina Anas bin Malik, hadisin sayyidina Abu Huraira, duka sun rawaito manzo Allah yana cewa ana lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Manzo Allah wani waje yana cewa ayyukum mithli, cikin Bukhari, a cikin ku waye mutum iri na? Manzo Allah sahabbai sun ɗauka irinsa ne, sai yayi kwana 2 bai ci abinci ba yana azumi. Suka ce mu ma za mu yi, sai su ba annabi. Annabi sai ya ga kwana 2 ya ga wannan ya faɗi, ya ce kai kowa ya ci abinci. Suka ce Rasulullahi to ai kai ma baka ci. Sai ya ce a'a, ni fa ba irin ku ba ne, Ubangiji na yana ciyar da ni yana shayar da ni.
Da suka ƙi, suka yi ta bin annabi, annabi sai daina cin abinci, ya daina shan ruwa, kawai yana tafiya. Sai dai kaga wannan ya faɗi, wannan ya suma, sai da aka ga sabon wata, annabi sai ya karya, ya ce da ba dan an ga sabon wata ba, zan ci gaba da rashin cin abinci dan in gwada muku ni ba mutum ne irin ku ba. To kai kuma ka zo kana ci annabi mutum ne irin ka. Ya kamata yan uwa mu ji tsoron Allah. In ana magana akan manzon Allah, ana magana ne ka sani akan wato fauqakan lahu wal baraya wara'u, saman annabi Allah ne kawai. Duk wanda ba Allah ba yana ƙasan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma hatta annabawa haka suka yadda, haka suka bi, haka suka ji, haka suka tabbatar cewa manzon Allah yana saman su. Annabawan Allah ba kai ba. Wata rana Sayyidina Umaru ya zo ya samu annabi, sai ya ɗauko Attaura, sai yana karantawa annabi. Sai sahabbai suka ga manzo Allah yana ɓata rai, sai suka taɓa Sayyidina Umar, suka ce annabi baya son abin da kake karantawa. Da ya ga annabi ya ɓata rai, sai ya ce ya Rasulullahi, na ga abin yayi kama da irin abin da ka zo da shi. Manzo Allah ya ce in zo muku da shari'an nan fara taska je kana ɗauko min Musa ya ce, Isa ya ce. Ya ce kai barin gaya maka, lauka na Isa wa Musa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Da Musan da Isan suna nan, ba wanda ya isa yi komai a cikin su sai dai su bi ni. Da annabi Isa ya tarar da manzo Allah, sunan shi ba annabi Isa ba, sunan shi sahabi Isa. Da Musa ya tarar da manzo Allah, sunan shi ba annabi Musa ba, sunan shi sahabi Musa. Mai risala ƙwaya ɗaya ce, shi shi kadai ne, sharan fage suka yi masa. To waɗannan annabawan a lahira, sai sa nake gaya muku yan uwa, kun san a lahira hadisin shafa'a yanda aka je, kun san yanzu an cika ku da cewa ba ma neman taimakon manzon Allah, wallahi ba abin da duk wanda baya neman taimakon annabi dan wuta ne. Kar ka ji taraddudin ce mai dan wuta. Kuma ina rantse muku da Allah, wanda baya son taimakon annabi in ya mutu sai ya shiga wuta. Wannan yaƙini ne wallahi. Wuta an yi ta ne don waɗanda ba sa son taimakon annabi. Duk wanda kaga ya shiga wuta, wallahi annabi bai taimake shi ba. Amma in annabi ya taimake shi, ba zai shiga wuta ba. Ranar lahira, Bukhari ya rawaito, za mu tashi ɗungum yadda kuka ga muna haɗa maza da matan nan a filin kiyama, kowa ya tashi. Malam, Allah ya yi fushi irin fushin da bai taɓa yi ba ranar. Manzo Allah ya ce za mu tafi gurin annabi Adamu, za mu ce anta abul bashari, kai ne baban yan adam, kai ka kawo mu duniya, da ka zauna aljanna da mu yan aljanna ne, kai ka kawo mu. Don haka yanzu Allah ya yi fushi, je ka nema mana ceto a gurin Allah. Annabi Adamu ya ce ni ya hana ni cin bishiya na ci, ban isa ba, amma zan taimake ku. Akwai farkon manzo da aka turo muku, shine Nuhu, ku tafi gurinsa, shi kan zai taimake ku. Sai mu ɗunguma duk halitta mu tafi gurin annabi Nuhu. Muna zuwa gurin annabi Nuhu mu ce masa to gashi, ishfalana ila rabbika, cece mu. Sai ya ce a'a, na taɓa yin addu'a Allah ya halakar da mutane, yau ba zan je in ce ya cece su ba. Rabbi la tazar alal ardi milal kafirina da yara innaka in tazaru midullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Yace to kuma yau in ce ya cece su? Sai ya ce amma bari in taimake ku, ni annabi Nuhu, ku tafi, akwai kalimullahi, akwai wani kalimullahi mai girma yana zance da Allah, ku same shi. Kafin shi ku tafi gurin abul anbiya kai khalilur rahmani, badadin Allah, annabi Ibrahim. Muna zuwa gurin annabi Ibrahim, annabi Ibrahim zai ce ban isa ba, ku tafi gurin mai magana da Allah, yau ranansa ne, annabi Musa. Muna zuwa gurin annabi Musa zai ce kar ku ji an ce min kalimullahi, ban isa ba, amma akwai wanda nake ganin ya isa, ku tafi gurin ruhun lahi wa kalimatul lahi, annabi Isa, ku je gurinsa. Muna zuwa gurin annabi Isa, manzo Allah ya ce annabi Isa shi bai faɗi wani tarko aula da yi ba. Sai ya ce to abinda zan muku gata ɗaya, kuna son a yi ta ƙare? Mu ce eh. Sai ce to ku tafi izabu ila Muhammadin, ku tafi gurin annabi. Manzo Allah ana zuwa gurin manzo Allah sai ya ce kawai sai in tashi ina dariya, muna annabi ka cece mu, yana ana laha, ana laha, ni ne mai ceton ku, ni ne mai ceton ku, ana laha, ana laha, zan cece ku, zan cece ku, zan cece ku, in ji annabi. Manzo Allah ya ce zan tafi gurin ubangiji tabaraka wa ta'ala. In na tafi gurin ubangiji tabaraka wa ta'ala in faɗi in yi sujada, Allah zai ce irfara a saka, a duniya ka yi sujada, yau daga kanka, wasal tuƙuɗa, roƙe ni in baka, washfa tushaffa ne mu ceto in baka. Farkon abin da manzo Allah zai ce ummati, ummati, Allah al'ummata, al'ummata. Baya taimako zai maka wannan. Wai ka ji an ce wannan ai a lahira ne. A to a lahira ma yake ce ka, kai da kace Allah ka yana sama, ranar lahira ai ga ka gashi. Bai kamata ka je gurin annabi ba, sai mu gane ƙarfin tauhidin ka, ka tafi gurin Allah direct.
Amma da ka yadda sai ka biyo ta kan annabi, kuma in ka ce zuwa gurin annabi a yanzu a duniya shirka ne, sai aka je lahira ranan da za a azabtar da masu shirka, sai kai shirka ka tafi gurin annabi, dan Allah mai matsayinka? To a ranan ne manzo Allah zai gwada mukaminsa, zai tashi liwa'ul hamdi, wanda a hadisin Ubay bin Ka'ab Allah ya ce na ba annabi daman yayi addu'a guda uku. Manzo Allah ya ce addu'a na farko, Allahumma ghfir li ummati, Allah ka gafarta wa al'umma na. Allah ya ce na gafarta musu. Addu'a na biyu, manzo Allah ya ce Allahumma ghfir li ummati, Allah ka gafarta al'umma na. Addu'a na uku, manzo Allah ya ce na tanadi wannan addu'an li yawmin yarghabu ilayya al-khala'iqu kulluhum hatta abi Ibrahim. Ya ce na ajiye ta zuwa ga ranar da duk halitta suna kwaɗayin su samu ceto na, hatta babana Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya ce ranar sai ya kama kafa da ni. To kaga a ranar ne za mu zo mu sa su mai diwana a gaba, muna alaihi salatullahi summa salamuhu alaihi salatullahi, muna wa annabi jiniya da diwani, muna mai jiniya da ishiriniya, muna cewa mu ne naka ya Rasulullahi, mun yadda a duniya ka taimake mu, a lahira yau ranan ka ne, kai zaka taimake mu annabi Muhammadu. Kuma wallahi in mun ga ka shigo bayan ka ƙi ka nema, he mun nuna ka mun ce baka nema ba a duniya. A wannan yaƙini ne, za mu nuna ka mu ce fita, a duniya baka nema ba, a lahira ma baka buƙata, ka je tukunna. Ko ba za ku nuna su ba? Za mu nuna wallahi, ni dai zan nuna, wallahi zan nuna, zan ce baya neman taimakon annabi. Da haka dole mu nemi taimakon annabi. Manzo Allah ya ce zan yi ceto, bari ku ji. Annabi ya ce idan na yi ceto, na yi ceto, saboda yadda manzo Allah zai dinga kwasan mutane yana kai su aljanna, shedan sai ya yi kwaɗayin yana ganin manzo Allah zai cece shi. Manzo Allah ya ce wa inna shaytana la yatadawalu fi shafa'ati. Shedan zai dinga ɗagyalgyal yana haka, yana ganin kamar manzo Allah zai ce mai, shedan zo ka tafi aljanna. Kuma bai gagara annabi ba, zai iya. Wallahi ya ci bilis, za a ce mai zo ka tafi aljanna. To amma Allah ya riga ya rubuta shi shaƙiyi ne. Shaidan yana ganin kamar annabi zai cece shi. Manzo Allah zai ce zan ga mutane an kunso su, za a tafi da su wuta a cikin kwantena, malam ba su haye ba. Annabi zai ce wa mala'iku waɗannan fa? Su ce ya Rasulullah, waɗannan sun yi felin, sun yi felin gaba ɗaya sun faɗi. Manzo Allah zai ce ku ajiye kwantenan a fasata, ya ce na yanta ku, ku tafi aljanna. Annabi zai ce wa Allah ka bani dama in shiga wuta in cire a zuciyar duk wanda na samu cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayan zarra, ƙwayan shinkafa na imani, ka bani dama in cire sha wuta. Allah zai ce na baka. Manzo Allah zai shiga wuta ya fara lalime duk wanda zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayan shinkafa, annabi zai cire shi. Annabi bai gaji ba ya dawo gurin Allah. Allah ya ce daga kanka, me kake so? Ya ce ina son ka bani dama in shiga wuta in cire wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani, ka bani dama in cire shi. Allah ya ce je ka cire shi. Annabi zai zo ya cire su. Bayan an cire wannan, manzo Allah daga ƙarshe zai dawo ya ce kai Allah, ina roƙon ka bani dama wanda ya taɓa cewa a la ilaha illallah so ɗaya, ka bani dama in cire shi daga wuta. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba zakirai a nan? La ilaha illallah, la ilaha. Allah zai ce wa manzo Allah ya Rasulullah ya haƙuri, wannan kan ka yi haƙuri, wa izzati wa jalali, na rantse da tsarkin mulki na da buwaya na, la ada'u fin nari ahadan yaqulu la ilaha illallah. Ba zan taɓa barin mutum ɗaya a cikin wuta wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah ba. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah ya tashe mu da la ilaha illallah, ya kashe mu da la ilaha illallah. A ranar kiyama mu tashi muna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haka za mu tashi muna yi. Eh, za mu mutu da ita albarkan annabi, za mu tashi da ita albarkan annabi. Amma tana da sharaɗi guda ɗaya: in kana son mutuwa da ita, kana son ka tashi da ita, sadakinta kullum ka dinga yin ta a duniya.
In kana yin la ilaha illallah, tana da alkawari, sai ka zo mutuwa za ta halarto maka. Abinda ka rayu da shi, da shi kake mutuwa. Abinda ka mutu da shi, da shi kake tashi. Ku daure kullun harcen ku, ko tafiya kake a mota, a mashin, a kafa, kana gona, kai ta yi, karka gaji. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka sa yaranka a gaba, ka koya musu su tashi da la ilaha illallah. Ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah, ku yi ta yi, ku maimaita, ku yi ta yi, ku yi ta yi. Ran da kuka zo mutuwa za ku ga alkawarin la ilaha illallah za ta cika muku amana, za ta halarto a bakinku. Kana dariya kana la ilaha illallah, za ka tashi kana la ilaha illallah. Annabi Isa alayhi salam, kun sa an ce yana raya matacce, yadda Alkur'ani ya gaya mana, wa uhyil mauta bi iznillah. Ya raya wani wanda ya mutu. Annabi Isa ya ce tashi, an kashe shi. Yana tashi kawai sai aka ji ya kama himari himari, jakina jakina, yana ta faɗan jakinsa jakinsa. Kun san me yasa yake faɗan jakinsa jakinsa? Ashe sai aka je aka bincika, sai aka ga wasu ne suka yi mai fashin jakinsa, suka ƙwace, suka kashe shi. Don haka da ya mutu, da me ya mutu? Da jaki. Da ya tashi, da me ya mutu? To da haka ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah. Wani bawan Allah ya ce, daga cikin manyan malamai ne su biyu a Siriya, ya ce ya ga ɗaya ɗan uwansa malami zai rasu, yana zuwa irin masu cewa mutane bid'a bid'a, komai zikiri bid'a bid'a, yana haka sai zo zai mutu. Ɗan uwansa malami sai yake ce masa, ka ce la ilaha illallah. Ya kasa. Ka ce la ilaha illallah. Ya ce wallahi in baka ce la ilaha illallah ba, ba zan maka sallah ba. Kawai sai ya daga kai sai ya ce laqad hila baini wa bainaha, an shiga tsakanina da ita, ina kallanta amma bana iya faɗa, saboda baya iya faɗa. Kar ku yi wasa, kar ku sake a cuce ku. La ilaha illallah ba za ta zama bid'a ba. Aw kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah, aw an istaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu, in yakun za ya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra tahmadu wa qubahu. Haka shi Ibrahim ya kawo cikin Albayan wa Tabyin. La ilaha illallah zai zama kafirci, la ilaha illallah zai zama bid'a. In dai la ilaha illallah ya zama kafirci, ya zama bid'a, ku riƙe wannan kafircin da bid'an, za ku ga ƙarshe mai kyau. Kar ku bari a yaudare ku, kar ku bari a ja ku. Ku riƙe annabi, ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe annabi, ku riƙe la ilaha illallah. Allah bai ba mu abin da ya kai annabi ba. Duk bala'in da muke ciki, Allah ya ba mu aminci guda biyu ne kawai. In ka bar wannan amincin, kana cikin bala'i. Haka Allah ya gaya mana Alqur'ani: wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba zan yi wa mutane azaba ba inda annabi a cikin su. Yaushe zaka yadda da annabi a cikin ka kana cewa annabi mutum ne irin ka? Yaushe zaka yadda da annabi kana cewa iyayensa yan wuta ne? Yaushe zaka yadda da annabi yana cikin ka kana kallon manzon Allah kana sifanta shi da mai fitsari a tsaye? Yaushe zaka ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka, ya zamana Allah ya baka aminci da annabi? Ku riƙe annabi, kar ku yi wasa da annabi. An ce wasan jifa, amma kar a hari ido. Annabi shine idan zuciyanka, in an fasa shi an raba ka da Allah. Allah baya kallon wanda baya tare da annabi. Allah baya kallon wanda baya tare da annabi. Mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe annabi. Sannan Allah ya ce aminci na biyu shine yawan istighfari. Mu yawaita istighfari. Idan mun yawaita istighfari da yawan ambatan manzon Allah da kaunansa, Allah zai mana yadda muke so. Annabi Isa da Annabi Ibrahim suna da ayoyin nan da suke faɗa. Wata rana ko ban ja su ba, annabi ya karanta su. Su suna cewa Allah, yanda kaga dama kai da al'umman mu shikenan, in ka gafarta musu shikenan, in ka kuma azabtar da su dama bayinka ne. Annabi sai ya kuka ya ce ni ba haka nake so ba. Ranar lahira in za a yi wa al'umma ta shari'a, ina son in tsaya ni ne lauyan su, in ga me za a yi. Kana ganin ya zama lauyanka ka tafi wuta? Karimun rasulullahi wallahu akramu wa hal sa'ilun bainal karimaini huramu. Annabi mai karamci, Allah mafi karamci, ga ka a tsakiya, kana ganin ka roki aljanna a hana ka. To manzo Allah a ranan ya ce zai ce wa Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce tambaye shi me yasa shi kuka. Manzo Allah ya ce ta'ammaltu ala ummati, al'ummata na tuna a lahira ya za su kasance.
Ya za su kasance yan wuta ne? Allah ya ce ka kwantar da hankalinka, inna sanurdika fi ummatika, za mu gamsar da kai akan al'ummanka. Ana gaya wa annaba haka, aka saukar mai da faɗin Allah, wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Allah zai baka ceton al'umma har sai ka gamsu, yanda ranka ya so sai ka ji ka gamsu. Manzo Allah ya fito yana haka da hannu yana izan la arda wahidun min ummati fin nari, in an bani ceton nan ba zan yadda mutum ɗaya a al'umma ta ya shiga wuta ba. Ba zai yadda ka shiga wuta ba ya bar Sayyidina Abdullahi shiga wuta? Ba zai yadda ka shiga wuta ba ya bar Sayyidatuna Amina ta shiga wuta? Ya shiga wuta ya ciro mai ƙwayan zarra a zuciyarsa na imani, sadakin Sayyidatuna Amina da ta ɗauke shi wata 9, ya zama shine wutan jahannama. Ya jama'ar annabi, ina hankalinmu yake? Ya jama'ar annabi, kar mu cutar da annabi, kar ka cutar da annabi, kar ka bari a cuci annabi da kai. Ba mu yi wa annabi adalci ba. Ina musulmi ina kai to iyayensa suna wuta, wallahi ba mu mutunta annabi ba. Kar ku bari a cutar da annabi da ku. Ba daidai ba ne wannan, ba imani ba ne mai faɗan wannan magana, cutar da manzon Allah ne. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Wanda suke cutar da Allah, suke cutar da annabi, Allah ya tsine musu a duniya da lahira. Da haka babu babban cutarwa irin ka kalli annabi ka ce iyayensa suna wuta. Manzo Allah ya ce ba zan yadda ka shiga wuta ba. Wanda sahabbai da suka ga yadda annabi yake dariya, Sayyidina Hassan bin Sabit yana gurin, ai sai ya sabu waƙa kawai, ya sabu baiti: qara'ana fi duha wa la sawfa yu'da fasarra qulubana zakal ada'u wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Yace mun karanta cikin suratul duha Allah zai baka ceton mu har sai ka gamsu. Mun kuwa san ba zai taɓa yiwuwa ba ya rasulullahi ka bari a cikin mu a samu mutum ɗaya da za a sa shi a wuta, kai ko a samu mutum ɗaya da za a ɓata masa rai. Manzo Allah fa haka yake. Manzo Allah yana zaune da sahabbansa, ya kalli sahabbansa ya ce ma taquluna fi rajulin qatala wa qutila fi sabilillah, me za ku ce akan mutumin da ya zama na yayi yaƙi, yayi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah har aka kashe shi? Sahabbai suka ce aljannatu ya rasulullah, wannan dan aljanna ne ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya ce aljannatu insha Allah, wannan yana aljanna insha Allah. Annabi ya ce ma taquluna fi rajulin mata fi sabilillah, me za ku ce akan mutumin da shi kuma ba a wajen yaƙi ba amma ya mutu akan tafarkin Allah? Sahabbai suka ce aljannatu insha Allah, aljannatu ya rasulullah, dan aljanna ne. Manzo Allah ya ce aljannatu insha Allah, dan aljanna ne. Annabi ya ce ma taquluna fi rajulin qala adlani fihi khairan, mutum ne ya mutu aka samu adalai guda biyu suka ba da kyakkyawan shaida a kansa. Annabi ya ce me za ku ce? Sahabbai suka ce aljannatu ya rasulullah, dan aljanna ne. Manzo Allah ya ce aljannatu insha Allah, dan aljanna ne. Annabi ya ce ma taquluna fi rajulin mata wa qala adlani fihi sharran, mutum ne ya mutu aka samu adalai guda biyu suka ba da mummunan shaida a kansa. Sahabbai suka yi jungun jungun suka ce annaru ya rasulullah, dan wuta ne. Manzo Allah sai ya fashe da kuka ya ce ba dan wuta ba ne, ku ce abdun muznibun wa rabbun ghafur, bawa ne mai yawan zunubi, ubangijinsa mai yawan gafara ne. Kullum manzon Allah kai yake tunani, kai yake bege. Yan uwa, duk yadda ka ga mun so annabi, mun firgice akan annabi, mun haukace cikin soyayyar manzon Allah, wallahi tallahi ba mu biya annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya bisa tiriliyan ɗin abin da ya mana ba. Manzo Allah yana son ka, yana son ka, yana son ka. Ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalilu widadil abdi fika safa'u wa madhika min da'il qulubi shifa'u wa zikruka ya khairal anami ghanimatu walil mubtaghil alyasanan wa sana'u. Inji sho Ibrahim, qalilu widadil abdi fika safa'u, kaɗan ya rasulullahi cikin soyayyanka yakan sa an samu safa'i. Wa madhuka, yabanka ya annabi, min da'il qulubi shifa'u, shine waraka daga dukkan cutan zuciya. Wa zikiruka, ambatanka ya khairal anami, ya annabi Muhammadu, ganimatun, shine babban ganiman mu. Walil mubtaghil aliya sanan wa sana'u, ga wanda yake neman ɗaukaka ka riƙe ambatan manzo Allah. Ɗaukaka kake so, ci gaba kake so, komai kake so, ka riƙe ambatan manzo Allah, Allah zai maka. Ya khaira manyan mamal afuna sahatahu sa'ayan wa fawqa mutunil ainuqir rusmi, ya man huwa al-ayatul kubra limu'tabirin wa man huwa ni'matul uzma limughtanimi. Ya wanda da masu tafiyan kafa da masu abin hawa, kowa in yana neman Allah ya biya masa buƙata, yammama sahatahu, to ka nufi annabi Muhammad.
Kowa nufan manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam, ga duk wanda yake niyan buƙata. Sai ya man huwal ayatul kubra, ya annabi wanda kai ne babban aya, amma fali mu'tabirin, ga wanda yake da hankali. Wa man huwa ni'matul uzma, annabi shine babban ganima, amma fali mugtanimi, ga wanda yake neman ganiman lahira, duniya da lahira. Ya man bi hadika aflaha su'ada'u wa bi nuri zikrika tanqadi zalma'u. Bi hadika, da shiriyan annabi ne, aflaha su'ada'u, duk wanda kaga ya dace a duniya da annabi ne. Wa bi nuri zikirika, da hasken ambatanka ya Rasulullahi, tanqadi zalama'u, duhu yake yayewa. Wa adalta fi amril ibadi fayastawi fi dinikal fuqara wal umara'u. Kazo kai mana adalci ya Rasulullahi, kazo mana da addinin da basarake da talaka duk ɗaya ne a gurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shehu Ibrahim yana cewa bulitu bi hubbil Mustafa al khatmi ahmada. Allah ya jarrabe ni da soyayyar manzon Allah, wato na ƙarshen nan abin zaɓi, abil kauni, wanda annabi shine dukkan wato shugaban halitta, wal akhlaqi far'an wa mahtida. Sai Shehu ya ce atani hawahu, san manzo Allah ya zo min, qabla an a'rifa hawa, kafin na san me soyayya, kafin na san yanda nake son mata na, na fi son annabi akan su, kafin na san yanda nake son ƴaƴana, na fi son annabi akan su. Silitu binirani ishtiyaqi ahmada, da Allah ya tashi kona ni sai ya kona ni da wutan san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce aliktu bihi, na rataye da annabi, na riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam. Wan nasu fi sinatil karatun, mutane suna alamul gaibi, tun ana alamul arwahi kafin a zo duniya. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce na rataye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tamattatu minhu dara iz kuntu mufrada, na ji daɗin kasancewa na tare da annabi lokacin da gani sai annabi. Amma yanzu an zo ƙarshen zamani, wa zuhimtu fi hadha zamani wa inna li la fi ghairatin mimman yarumu muhammada. Sai na ga ana neman a matse ni, a yi tsere da ni cikin soyar annabi. Sai ka ji an ce Busiri ma yana son annabi ga yabansa, Alfazazi ma yana son annabi ga yabansa, Abul Fati ma yana son annabi ga yabansa, Garkuwa ma yana son annabi ga yabansa, ga ba sunan mukamin ka, Sarkin Yaƙi yana son annabi, kuma kuna son annabi, kowa yana son annabi. Shehu ya ce sai na ji an matse ni, wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi ghiratin mimman yarumu muhammada. Sai jiki shi ya kama ni na ga an ce kana son annabi. Saboda kamar mace ce yanzu in tana nan ita kadai a gurin mijinta, dala tana so ya kara mata kishiya ne ko tana son su zauna su biyu mutuka raba takalmin kaza? Kaga tana so su zauna. To shi ya ce ni ma da haka, amma kuma ya zamana mutane kowa da kowa ka ji wannan ya yaba annabi, sai dai shi kuma yaban annabi. Kar ka ɗauka kaga kana yaba annabi, ta masu yaban nan ka ɗauka wai kai kana da wani abu na daban da ba zaɓe, an zaɓe ka ne kawai. In dai kaga ka yaba annabi sai an zaɓe ka. Wanda ba zaɓe shi ba sai ka gama ya zo yana ta ce maka bid'a bid'a, alƙalamin kudura ne bata rubuta shi a cikin list ɗin ba, baya ciki. Wai Shehu Sufin Nabani yana cewa wa ajibun da'awahu mu fi kamadahan minka ya atil imdad wal imla'u. Yace abun mamaki kaga wannan ya zo ya ce ai na yabi annabi, ya ce ba su san minka ya atil imdad wal imla'u, kai kake musu shifta ya Rasulullahi, kai kake musu madadi. To haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ƙara cewa a wani waje hawal Mustafa al muktari khalada mudmari, soyayyar manzon Allah ya cakuɗa ya haɗe da mudmari da zuciyana da kirjina, wa kulli da gaba ɗaya na, wa juz'i da ɓangare na, fa hawa sirri, annabi ne a ɓuyana, wa mazari a fili na ma manzo Allah ne. Iza da adawul badri, daga na ga farin wata yayi haske, miltu li zikrihi, kawai sai in ji na tuna annabi, sai in kama ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari, duk abin da na gani sai in ji na tuna annabi sallallahu alaihi wasallam. In wani halin wahala ne Shehu ya gani sai in tuna kai haka annabi ya sha wahala da sahabbansa, aka yi yaƙi aka kashe su a idansa sallallahu alaihi wasallam, haka annabi aka yi wa jikokinsa, sai in tuna annabi. In na ga wani abu mai kyau sai in ce la ilaha illallah jamalu rasulillahi hayyara fikriya, can annabi shi yake ruɗa min tunanina. In ji walan mushobarai ya ce kai wa azkuruhu indal aghani, idan na ji waƙa tana kaɗawa ana waƙa wani yana yaban budurwansa sai in ji ni kuma na tuno manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iza hala muzaqin, Ko ruwa na ɗanɗana na ji daɗi, sai in tuno manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fawa umri mu zaki wa muskiri. Kai, ni a rayuwa na ma abinda nake sha in ji daɗi, in ji ya mun zaki, to manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa azkuruhu, ina tuna annabi indal bala'i, ko bala'i na shiga sai na tuna annabi. Wa naqidihi, haka kishiyan bala'i ma in na shiga sai in tuna annabi. In na shiga bala'i in tuna manzo Allah, in ce ya Rasulullahi, ai bala'in da ka shiga ya kuna wa, sai in ji na samu sassauci. Wani ƙidi, in na shiga cikin jin daɗi sai in tuna ai annabi shine ma jin daɗin sallallahu alaihi wasallam. Wa azkuru fi gaibati misla madari, kai in na shiga cikin gaiba na zamo babu ni nayi fana'i, ina tare da annabi. Madari, haka in ina nan ina tare da annabi, in bani gari ina tare da annabi, in ina gari ma ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa azkuru indal habibi, haka ina tuna manzon Allah in naga masoyi abokina sai in ce kai ba kai ne babban masoyi ba, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Walam akul li ansahu, ba zan iya manta annabi ba waqtal ajnabi al mukaddari, lokacin da na tarar da bako wanda yake ya zo ko wani ya zo ya bata min rai, in na ganshi sai in tuna annabi yayi haƙuri, ni ma sai na yi haƙuri. Shehu Ibrahim ya ce bari in taƙaice muku, walastu ara mustasanan ghaira wajihi, ni ba na ganin wani abu mai kyau fa in ba fiskan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Fa laysa jamalun ghairu wajhil mudassiri, babu wani abu mai kyau in ba fiskan manzo Allah ba. Walau laltizazun fil jinani bi nurihi, da ba dan a cikin aljanna ana jin daɗi da hasken manzo Allah ba, lama hannana wal kulli kullu mubassari, da duk wani mai basira ba zai sha'awan aljanna ba. Daɗin aljanna annabi na cikin ta. An tambayi wani sufi aka ce masa siflana na'imal jannati, sufanta mana daɗin aljanna, ya kake ganin daɗin aljanna? Ya ce fiha rasulullah, daɗinta akwai annaba a ciki. Da ba annaba aljanna ta zama kango, ta zama kufai. Daɗin aljanna shine sayyidina rasulullahi yana cikinta sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce walaita rasulullahi kana Musa iran libarhama naran khalidan kulla masari, ina ma annabi ya kunna mun wutan bege a zuciyata in ji tana ci fal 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 fal, kawai ina ce ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har abada. Wala ce kasib ɗaya ne, ina ma a ce ni ina daga cikin jikokin annabin nan, a ce ni ne Hassan ko ni ne Husaini, idilaini fauqahu, masu ɗarewa kan kafaɗan manzon Allah. Wala ce ka Siddiqi, ina ma a ce ni ne sayyidina Abubakar Siddiq. Laiti ka Jafari, ina ma a ce ni ne Jafaru Tayyar. Walaiti akuna al-yawma turbatan Ali. Shau yace kai ina ma a ce in zamanto kasan takalmin Annabi Muhammad, yadda manzo Allah yake takawa da kafansa. Shau Ibrahim yace ina ma a ce in zamanto wannan. Walaiti araku lil aminil mubashshiri, ina ma a ce in zamanto ni ne asuwakin araku da annabi yake sa shi yana goge baki yana haka, a ce ni ne wannan asuwakin ake sa ni ake goge bakin annabi da ni, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yace walaiti yawmun kuntu shurbata ma'ihi, ina ma a ce wata rana kawai in zamanto annabi ya ɗauki kofi zai sha ruwa, ruwan da yake cikin kofin a ce ni ne, annabi kawai sai ya haɗiye ni ya shanye ni. Shehu radiyallahu anhu wa amila kasin lil bashir al munawwiri, yace to in ban zama haka ba kuma in zamanto ni ne mai dakon wannan kofin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, saboda akwai malamai, ina son in rufe da wato wani jawabi wanda yake muhimmi guda biyu. Jawabi na farko, ina son karanta mana wasu hadisai daga cikin hadisan sufar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san shi dan adam yana soyayya saboda abu biyu ne. In ma ka ga abu ya maka kyau a ido, saboda kyansa ka ji kana son sa. In ma ka ji wani abu mai kyau an gaya maka kyansa, sai ka ji kana son sa. To shi manzo Allah in ka gan shi zaka so shi, in ka ji shi zaka so shi. Haka annabi yake. Ka gan shi ka so shi, ka ji shi ka so shi, baka ji shi ba ma ka gan shi ka so shi, baka gan shi ba ma ka ji shi ka so shi, ko baka ji ba ko ba gani ba ma ka so shi. Shi haka yake, haka manzo Allah yake. To sayyidina Rasulullahi, sai da tuna Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana basharan min al-bashari, annabi babban mutum ne a cikin mutane, amma tawadu'unsa ya fili thawbahu, annabi zaka samu yana kada tufafinsa, wa ya halibu shatahu, zaka je ka ga annabi saboda tawadu'u annabi yana tatsan akuya da kansa sallallahu alaihi wasallam, wa yakhdimu nafsahu, annabi yana hidimtawa kansa. Ba irin mu ba yanzu da ni da kai kullum mun zauna a cikin gida, to a je a kai mun ruwan wanka, a kawo dumami, a share kafa. Ai annabi ba haka yake ba. Ga matan fa, mata tara suna nan, amma sai ka je ka ganshi ya ɗauki takalminsa saboda tawadu yana ɗinke bakin takalmin, ko rigarsa ta yi faci kaga ya ɗauko da kansa yana facewa.
Ko kaga zai kai ruwa bayan gida, kaga ya tashi da kansa ya je ya kai, ya khudumu nafsahu. Ina irin annabi yau? To kai ma kwatance za ka yi haka, za ka kwatanta. Annabin zai shigo gidansa wajen matansa sallallahu alaihi wasallam, saboda tsafta za ka ji annabi ya sa asuwaki a bakinsa yana gogewa, yana a a a. Daga sun ji wannan a a da annabi yake yi din, sun san manzo Allah ya zo kenan. Zai shiga wajen matansa sai ya ɗayyaba bakinsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi ta kai saboda tawadu'unsa yakan sa sai da tuna Aisha suna tafiya a halin tafiya, sai ce wa sahabbai, ku yi gaba da ababen hawanku. In sun yi gaba da ababen hawan su, manzo Allah sai kalli sai da tuna Aisha sai ya ce, atusabiqina ni ya Aisha, zaki tsere da ni? Sai da tuna Aisha ta ce na'am. Lokacin sai da tuna Aisha tana budurwa, ta ce fasabaqtuhu fasabaqtuhu, na yi tsere da shi, na shige shi, na riga shi. Bayan wasu shekaru, lokacin ta girma, manzo Allah an ƙara fita tafiya, sai ya ce atusabiqina ni, zaki tsere da ni? Ta ce na'am. Suka yi tsere, ta ce fasabaqtuhu fasabaqani, na yi tsere da shi nan kuma sai ya riga ni. Manzo Allah sai ya ce hadhihi bitilka wan wan, kin riga ni a wancan, na riga ki a wannan. Kai ma sai ka kwatanta wa iyalanka haka, ko ba ku da doki sai ku yi yan magalashi a cikin gida, ka goye ta, ta goye ka. A yaka annabi yake. Annabi akan mimbari zaka ga ya hau ranar Juma'a, yana hawa zai ce alhamdulillahi alladhi razaqani hubba Aisha, na gode ubangijin da ya azurta ni da soyayyen na Aisha, akan mimbari. Kaga yau liman ya faɗi wannan akan mimbari, kaga ya daina bin liman. To amma shi sai na Rasulullahi haka yake, haka yake. Annabi yana da tawadu. Tawadu manzo Allah ta kai yana tafiya da sahabban sa, yan uwa, sai abun hawa yayi kaɗan. Da abun hawa yayi kaɗan, sai manzo Allah ya ce to a dinga samun mutum bibbiyu ko uku uku suna musanya akan raƙumi. Misali, sai a ɗora wannan akan raƙumi, sauran suna tafiya a kafa. In sun gaji sai ya sauko, sai ɗayan ma ya hau. In sun gaji sai ya sauko. Manzo Allah sai ya ce da ni da Aliyu da Abu Lubaba za mu hau kan raƙumi ɗaya. Manzo Allah ya fara hawa kan raƙumin, Sayyidina Ali da Abu Lubaba suna jan linzamin raƙumin. Can da aka yi tafiya, manzo Allah zai sauko, sai Sayyidina Ali da Abu Lubaba suka ce ya Rasulullahi, ka tsaya kawai. Annabi ya ce ba ku fi ni ƙarfin tafiya ba, ba ku fi ni son samun lada ba. Ya duro ya ce Sayyidina Ali hau, ya hau. Manzo Allah ya riƙe linzamin raƙumin yana jan Sayyidina Ali. Annabi fa. Bayan Sayyidina Ali ya hau ya tafi, Sayyidina Annabi ya ce Sayyidina Ali sako, Abu Lubaba hau. Abu Lubaba ya hau, manzo Allah yana tafiya yana jan raƙumin. Aka je guri aka yi kamfin, aka tsaya za a huta, ana son a yanka dabba, za a ci naman, a sha ruwa, tun da raƙumi akwai ruwa a cikinsa. Manzo Allah ya ce a yanka. Wannan ya sahabin ya ce ni zan yanka. Annabi ya ce yanka. Wasu suka ce mu za mu feɗe. Manzo Allah ya ce ku feɗe. Wasu suka ce mu za mu dafa. Annabi ya ce na ba ku dama. Annabi sai ya kai ce ni kuma ni zan yi dakon itacen da za a dafa. Sallallahu alaihi wasallam. Ina irin annabi? Suna ji suna tafiya kuma suna kallo, annabi ya je ya dakon itacen a kai ya kawo. Suna tafiya, annabi yana tafiya akan jakinsa, taf taf taf, kawai sai ga Abu Huraira. Sai ya ce Abu Huraira, a hamiluka ya Abu Huraira, in ɗauke ka ya Abu Huraira? Abu Huraira ya ce eh wallahi Rasulullahi zan hau. Ya ce to hau. Abu Huraira ya zo zai hau kan raƙumin, kawai sai ya zame, sai ya ruko annabi. Yana ruko annabi sai suka faɗi ƙasa shi da annabi daga kan wannan jakin, afwan. Manzo Allah ya tashi ya karkaɗe yana share Abu Huraira jikinsa, ya share masa, shi ma ya share nasa. Annabi ya hau, ya ƙara cewa a ahmiluka ya Abu Huraira, in ɗauke ka? Abu Huraira ya ce eh. Ya zo zai ƙara hawa, ya ƙara subutowa, ya riƙe annabi, suka faɗi tare. Annabi ya tashi yana share mai jiki, yana karkaɗe mai fiska, shi ma yana karkaɗe jikinsa. Annabi ya hau, ya ce a ahmiluka ya Aba Huraira? Aba Huraira kawai sai ya fashe da kuka, ya ce la uskiduka salisan, ban isan ƙara jefar da kai na uku ba ya Rasulullahi. Inda zai faɗi so dubu, annabi ba zai jigaji ba, zai ta cewa in ɗauke ka in har sai ya hau. Saboda irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tawadu'u da kaskantar da kai irin na annabi. Mu koyi hali irin na manzon Allah, yan uwa. Sayyidina Anas bin Malik ya ce manzo Allah ya kasance azharan launi, laisa bi abyada am haqa wala adama. Manzo Allah ya kasance mai hasken fata, amma manzo Allah shi ba irin fari ba ne fau kamar irin turawan America, turawan Canada, ba haka farin annabi yake ba. Sannan kuma manzo Allah ba mai duhu ba ne a cikin farare kamar mutanen Indiya da wasu daga cikin Larabawa. Shi annabi in ya shiga cikin farare sai ya fi su da ja, in ya shiga cikin jajaye sai ya fi su da fari.
Shi haka yake, sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Abu Huraira ya ce ma ra'aitu shay'an ahsana min rasulillahi, tunda nake ban taba ganin wani abu mafi kyau irin manzo Allah ba. Ka anna shamsa tajri fi wajhihi, kai ka ce rana tana gudu a fiskan manzon Allah. Wa ma ra'aitu ahadan asra fi mishyatihi min rasulillah, ya ce ban taba ganin mutum wanda yake da sauri a tafiya irin annabi ba. Amma sauri ba irin nawa ba fa, zaka kana tafiya pop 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 pop, zaka malam lafiya kuwa, saboda saurinka ba na kalau ba. Amma shi manzo Allah in yana tafiya zaka ga yana sauri, amma kuma zaka ga tafiya cikin nutsuwa. Kuma sai na Abu Huraira abun mamaki ya ce ka annamal ardu tudwa lahu, kaman ana nadewa annabi kasa. Inna la najhadu anfusana wa innahu la ghairu muktaris, muna ƙoƙarin mu ga mun kamo shi sai mu kasa, sai mu yi ta haki. Shi haka annabi yake, shi yana tafiya bai ma san kana yi ba. Kuma in yana tafiya a cikin ku, kaman yanzu yanda ake cikin taron nan, inda za a sa kyamara ta yi zooming haka ta ɗauki kowa, to idan da za ka kalli kyamara yanzu, akwai abin da masu fim ɗaukan fim suke yi, idan suna son su ɗauka maka mutum ɗaya a cikin 1000, in an yi zoomin ka ga mutum 1000, sai ka ga sun yi dusu dusu, fiskan mutum ɗayan nan kawai zaka gani, saboda shi ake so ka gani. To shi annabi a cikin taro ko kun kai ku miliyan, shi kawai zaka fara ganowa, idan ka ba zai gano kowa ba sai shi. Kuma in an zo ta yadda aka fara ganin sa, zaka gan shi ya fi kowa tsayi, amma kuma ba tsayin annabi ba zalau ba ne ba, za ka ga annabi zalau ba, kuma ba gan shi gajere ba, sai ka ga tsayin ya maka kyau. Kuma duk tsayin mai tsayi in ya zo gaban annabi, tsayin sa nan, amma baya wuce annabi, kuma annabi bai ƙara tsayi ba, yana nan dai a yanda yake. Shi haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sayyidina Ubay bin Ka'ab, shi Ka'ab bin Malik, shi kuma ya ce na yi sallama wa manzo Allah wata rana, wa huwa yabruqu wajhuhu min as-sururi, na ga manzo Allah fiskarsa tana haske saboda annashuwa. Yace wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza surra istanara. Yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marbu'an, annabi dan daidai ne, ba'i da ma bainal manki baini, kinaya akan tsayin wuya. Annabi tsayin yana da tsayin wuya sallallahu alaihi wasallam, saboda tsayin wuya yana daga cikin alamu na kyau. Ko Larabawa in sun tashi zaka ji suna sifantawa a waƙa, in za su finta budurwansu sai ka ji ya ce wajidun kajidin rimi, wuyanta tana da dogon wuya kaman wuyan barewa. To manzo Allah yana da tsayin wuya, kuma wuyan annabi ba dan siriri ba, wuya mai kauri haka zaka gan shi, ga kuma tsayi. Ka gan shi suka ce zaka ɗauka kamar safa'ul fidda, kamar tatacciyar azurfa ce aka lailaye ta take kyalliya ka wuyan manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallama. Sannan manzo Allah lahu sha'run yablugu shamata uzunai, manzo Allah yana da gashi, gashin annabi har kan fatan kunnensa. Wata rana manzo Allah yakan yi aski, wata rana yakan rage gashin, wata rana kuma manzon Allah yakan zubo da gashin ta gadon baya. Nana Aisha ta ce sai in kawo ruwa a cikin ƙwarya, sai annabi ya raba gashin gida biyu, sai in zuba mai a tsakiyan kan, sai a raba nan dama nan hagu. In annabi yana tafiya zaka ga gashin manzo Allah ya annabi yana tafiya gashin yana haka dip dip, yana sama yana ƙasa kamar yana bouncing. Wata rana kuma ma manzo Allah ya kitso, har kitso annabi yana yi. Ina masu sunna? Gobe mu ga limamin sunna da kitso. A kitso wallahi manzo Allah yana yi. Haka ya shiga Madina, Bukhari ya rawaito, annabi ya shiga Madina akwai zafa'ir, kitso guda huɗu akan annabi. Annabi ya tufka nan, ya tufka nan, ya tufka nan, ya tufka nan. Haka manzo Allah yi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a ai muna ganin wannan yayi kitso saboda watakila saboda yanayin kura kar ya dame shi ne. Ba wani kura, annabi ko kuda baya hawa jikinsa. Yana yi. In ƙasashen Laraba ne suna da gashi su yi, in kuma nan ne sai ka je ka samu mata su yi maka irin cibiri cibiri ɗin nan su daure maka. Amma dai kara ce fa yi, kara je ka yi, kar ka je ka yi saboda ka je wani guri su zo su ka san komai musulunci yana tafiya da al'ada, yana tafiya da al'ada. Yanzu ka je garin irin su Indonesia, su Malaysia, wanda in ya je zaka ga liman yana hawa kan mimbari da wando, za su jawo shi ƙasa kamar na wannan za su jawo shi. Mu zaka kawo iskanci sauka, za su kore shi, sai dai ya ɗaura zani. To liman ya cika kenan in ya ɗaura zani. Haka su wajen su yake, sai dai liman ya ɗaura zani. To kaga mu a nan al'adar mu ba a kitso ko? A nan al'adar mu ba kitso, da ka kar ka zo ka yi kitso. Amma dai kaga al'ada ce ta hana. Inda ga su Sheikh Muhammad Lamin wanda 70 inda sai za su zo su ce maka dole su yi, mu dai sunna, mu dai sunna. To ga kitso annabi yayi, muga kai kuma hadisi sai yi.
Inda gaske ne, kamar mutumin mu na garin mu Dr. Jaki, muna jira mu gani ka yi kitso.
Kara lafiya, malam.
Manzo Allah ya ce, Sayyidina Albara bin Azib ya ce, ra'aituhu fi hullatin hamra, ya ce na ga annabi cikin jan rawani, ya ce lam ara shay'an qattu ahsana minhu, tunda nake ban taba ganin wani abu mai kyau irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Faqad kana khairul khalqi fakhman mufakkaman wa za haibatin wal mashyu fihi taqallu. Annabi ya kasance fakhman, inji Shehu Ibrahim, babba ne, mufakkaman, abin girmamawa, wa za haibatin, annabi mai cikakken haiba ne, wal mashyu fihi taqallu, tafiya annabi ciccirata malam, tafiyan maza zaka ji kaman ana taka ƙasa, ƙasan tana ladabi ana taka ta, ita kanta tana jin maza suna taka ta. Taqallu sallallahu alaihi wasallam. Wa azhara launin adajal aini tazdari bi aini maha indal khamilati tarta'u. Idan manzo Allah annabi mai hasken fata ne sallallahu alaihi wasallam. Adajal aini, idan annabi gada gada, tazdari bi aini maha, tana wulakantar da idan bauna, indal khamilati tarta'u, lokacin da take kiwo a cikin lambu. Wa anjala ainin, idan manzo Allah manya manya ne, ahadabu shafri, manzo Allah gashin idan sannan da mata suke zuwa a sa musu, to manzo Allah nashi ahadabu shafri, gashin wannan kan idan suna nan. Sannan wasi'un jabinu rasulillahi, manzo Allah yana da yalwan goshi. Wal khulqu awsau azajju, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga giransa haka, annabi giransa tun daga kan karan hanci nan da ya taso ya zo nan yayi tsini, ya taso nan ya zo yayi tsini. Za ku ga mata za su yi nasu sai sun je wajen makeup, ai a musu haka, a musu haka. To shi annabi giransa ya haɗe tun daga kan hancinsa zuwa nan da nan, amma idan ya yi fushi kuma akwai wata jijiya da take tasowa ta kan karan hanci take raba tsakanin giran nan guda biyu. Haka annabi yake, zaka ga giransa cikakke, shine azajju wa aqna malam, ga karan hanci malam, hancin nan yana tsaye. Wajuhu daha mudawwaru, fiskan manzo Allah a kewaye, amma ba a kewaye ba kaman shan faranti, a'a, fiskan manzo Allah yanda ka ga, yarhamukumullah, kamar misali ya kake ganin kwai, kaga kwai ai zagayayyen abu ne, amma zaka ga ya dan yi tsini ta sama, yayi tsini ta ƙasa, zaka ga shaf ɗinsa ya fi kyau. To fiskan manzo Allah tana kewaye, amma kuma ƙasan nan haɓan manzo Allah za gan shi ya ɗan yi tsini, fiskan ya yi ga faɗi ga kyau. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Wajo da mu da warin waliyatuhu kasa, gemun annabi yana da yalwa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana da yalwa, gemun sa ya cika nan, ana taje shi, ana taje shi, ba irin wanda aka ga wasu yan uwan mu yau ba sun zo suna ta da'awa da gemu, sai ka ga gemun nan wani ma kaman dole, ɗaya ya fito a makogaro, ɗaya ya fito a nan. Me yasa ka kai haka? Ka bari ya fito maka a sete da Allah, ka bari ya fito maka a sete. Walhiyatu kasa wa sadrun muwassa'u, ga faɗin ƙirji. Wa man kibu azim bihi wa izamuhu, kafaɗin manzo Allah malam, wannan kafaɗin Sayyidina Ali wata rana manzo Allah ya taba ɗaukan sa, ya ce sharo gumakan kanka ba. Sayyidina Ali ya ce da na kan kafaɗan manzo Allah, ya ce sai na ga wallahi kamar zan iya sharo sama gaba ɗayanta. Wa man kibuhu azim kenan, wa izamuhu dikhamun, annabi yana da kasusuwa wanda suke manya, ba irin dan tsurutu ba, haka annabi yake, izamuhu dikhamun. Sannan wa rabbul qaddi, annabi yana da kendiri dahal muraffa'u, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zaka gan shi yana da tudu kaza adudun ablun, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato dantsan manzon Allah adudun ablun, zaka gan shi yana da girma. Wa ablun zira'uhu, tsintsiyan hannunsa nan shi ma zaka gan shi yana da yalwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Murahabu rahatin, yana da faɗin tafin hannu, hissan wa ma'anan, faɗin tafin hannu a haka a halitta, faɗin tafin hannu wajen kyauta sallallahu alaihi wasallam. Murahabu rahatin walan waru talma'u wasailu adrafin, yatsun annabi dogaye ne. Wa ghairu mushazzabin, annabi ba zan kalele ba ne ka gan shi dogo, a annabi dan daidai ne sallallahu alaihi wasallam. Azimu karadisin, annabi yana da manyan majonan kasusuwa, alkurdus in ji Balarabe shine joint, wajajen da kasusuwa suke haɗuwa. Min alkhalqi arfa'u wa ashnabu sagrin, annabi yana da hasken wushirya, in tabassama, in yayi dariya, yanjali, zaka ga yana bayyana ka habbi gamamin aulakal barqi yalma'u. Wa hamatuhu uzuma, kokon kan manzon Allah babba ne, lisharin tarajjulin, ga gashi an saukar da shi baya. Wa khafidu darfin, zaka ga annabi sallallahu alaihi wasallam Idansa yana ƙasa kullun, sakitun fawa ya shau, kullun cikin shiru. Annabi cikin shiru yake, yana cikin tsoron Allah. Wa hazanuhu mawsulatun bi tafakkuri. In kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin damuwa, to damuwansa yana haɗe da tafakkuri cikin Allah. Wa in qala qala al fasla wal haqqu yarji'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya faɗa zai faɗi magana dalla dalla, kuma kullun gaskiya yake komawa. Wa yanzuru lazan wa walil ardi ghaliban yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u. Manzo Allah za ga wani lokacin zai kallo kallo kamar na harara, amma ba harara ba, kallo irin wanda ba zai razana ka ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zaka ga yana kada sahabbansa a gaba, mala'iku suna bin sa. Da kafin Allah ya saukar mai da wahayin cewa wallahu ya muka minan nasi, sukan sa Annabi a gaba, su suna bin sa. Wanda ma zai cuci Annabi ta gaba suna hango shi, ta baya sai ya riske su. Ran da aka ce wallahu ya muka minan nasi, sai ya ce wa sahabbai, ku yi gaba, bayana ku bar wa mala'iku. Subhanallah. Yana tafiya, mala'iku suna daka ka a baya, sahabban nan jarumai su kuma suna gaba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har Shehu yanda yake faɗa daga cikin halayensa, mu tsallake wannan abubuwan saboda halayen manzo Allah. Shehu yana cewa wa ahlamu khalqillahi adalu khalqihi minan nasi askhabal minan nasi asja'u. Ko wannan baitin mufassara, wa ahlamu khalqillahi, duk halittun Allah ba mai haƙuri irin Annabi, babu mai haƙuri irin Annabi. Annabi ne za a mai wauta a yi masa. Kun san manzo Allah, aka zo aka yi yaƙin Uhudu, aka kashe wa manzo Allah sahabbai a Uhudu. Wani sahabi aka barka kamar Sayyiduna Hamza, Sayyidu Shuhada'i, aka buɗe kirjinsa, aka ciro zuciyarsa, aka gatsa, aka cire al'auransa. Wasu sahabbai aka yanke kunnensu bayan an kashe su, wasu aka cire hancinsu, wasu aka kwakula idonsu, wasu aka yanke hannayensu, haka aka yi musu musula. Annabi ya zo yana kallon abin da aka yi wa sahabbansa yana kuka, su 70. Annabi ya ce, na rantsi da Allah, akan duk sahabi na ɗaya sai na kashe kafiri 70. Allah ya ce, a kashe maka 70, ka ce za ka kashe 70 so 70. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. In an maka wani abu ka ji zafi, rama daidai da yadda aka maka. Wala in sabartum, in da za ka yi haƙuri ma lahu khairul lisabirin, shi yafi. Manzo Allah sai ya ce sabartu, na yi haƙuri, na yafe musu. Manzo Allah ya shiga Makka, fathu Makka, an kamo kafiran nan kaf. Wannan ne ya da kisa ya zagi Annabi, wannan ne ya kashe sahabi wani, wannan ne ya cutar da wani, waɗannan ne suka ƙwace dukiyar sahabbai na. Manzo Allah ya kalle su suna tsaye, ya ce ya ala Makka, ya ku mutanen Makka, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan muku? Sahabbai suka ce khairan, wallahi alkhairi zaka mana, anta akhun karimun wa Ibnu akhin karimin, kai dan uwa ne mai karamci, dan dan uwa mai karamci. Kafirai ma sun yadda baban manzon Allah mai karamci ne. Ya Wahabi, ka ji da kyau, sun yadda baban manzon Allah mai karamci ne. Manzon Allah yi dariya ya ce izabu fantum tulaqa, ku tafi na sake ku, kun zama talakawa na, shine dulaka usakakku. Daga nan Bahaushe ya samo talaka dulaka. Ya ce ku tafi. Manzon Allah ya ce duk ku tafi, na yafe muku. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu. Alamu khalqillahi kenan. Wani ya ci bashi, Annabi ya karɓi bashin sa, lokaci bai yi ba, Zaidu bin Sina ya zo ya cakuma wuyan Annabi, akwai mayafi a wuyan Annabi, har sai da mayafin yayi shati a wuyan Annabi. Sai na Umar ya zara takobi ya ce cira hannunka ko in cire kanka. Manzo Allah ya ce haba Umar, ba haka za ka yi ba, shi ka ce masa ya nemi bashin sa ta yadda ya dace, ni ma kuma kaman wa'azi in biya bashi akan lokaci. Manzo Allah ya ce ku nemi bashin sa ku biya shi. Ana biyan sa har ya tafi ya dawo. Sai na Umar ya ce wa bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu, ka ce ya samu aljanna kan wani musifa da za ta same shi. Annabi yana ba da aljanna, yana zaune cikin sahabbai, zaka ji ya ce yanzu wani dan aljanna zai karyo kwana. Suna zaune kawai sai su ga wani, suka gan shi kawai ya zo. Annabi ya ce wannan dan aljanna ne. Da ya kyautan aljanna, ya kyauta aljanna, Ukashi ya ce ya Rasulullahi, a sa da ni. Ya ce a inni ala nafsika bi kasrati sujudi, zan baka, amma dai yi sani kai ma kai ta yawan sujada, kai ta yawan sujada. Manzo Allah ya ce na ɗiba aljanna, ya ce zan bayar, ya ce zan yi kamfata in sa aljanna in sa, har sai da Sayyidina Umaru ya ce ya isa ya Rasulullahi. Sayyidina Abubakar ya ce ka bashi Annaba, a ƙara mana, a ƙara mana. Ya ce to ai kamfata ɗaya ma na Annaba ai shikenan, ta riga ta shigar da kowa aljanna. Kai a lahira akwai kallo fa, wallahi tallahi akwai kallo. Ba a san Annabi ba sai an je lahira malam. Ba a san Annabi ba, ba a san Annabi ba sai an je lahira. Sanin annabin nan ko da Abubakar ne bai san haƙiƙanin manzo Allah ba wallahi, ko da Umaru ne bai san haƙiƙanin waye Annabi ba.
Ko da Uthmanu ko da Aliyu ba su san waye haƙiƙanin manzon Allah ba. Manzon Allah la ya'rifuni haqiqatan ghairu rabbi, ba wanda ya san na haƙiƙa na ji annabi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ka sa annabi ya mana kyautansa irin kyauta nashi. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka daidaita al'amuranmu. Yan uwa, daga ƙarshe abin da nake so zan faɗa shine a kira zuwa ga 'yan ɗariƙa. Wannan kiran da muka yi magana da su Sheikh Aminu da 17 da Sheikh Mustapha Bidiwani, a abubuwa suna ta faruwa. Wannan kiran zan yi ba wai dan wai ina so in wanke kanmu a wajen makiya bala, ba haka ba ne. Kawai zan faɗa saboda gaskiya ne, ya kamata a faɗa kowa ya ji. Ga sarkin yaƙi, mun yi wannan jawabin da shi ɗazu. An samu wasu mutane sukan fito da sunan ɗariƙar Shehu Tijjani ko da sunan faidar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, amma zaka ga suna saba wa Allah, suna saba wa manzon Allah. Mutum zai fito ya faɗi maganar da ya ga dama, bai damu ba din abin da maganar za ta jawo a zagi Shehu Ibrahim. Shi dai in za a gan shi a Facebook a yi mai liking, a yi mai comment, ko da za a zage shi ya yadda a bisa a zagi Shehu Ibrahim. Ya fito ya yi maganganu na rashin hankali, na dabbanci. To ku sani waɗannan mutanen ku yi nisa da su, ba su da alaƙa da alaƙa. Yan uwa masu zuwa suna cewa ai mu yan hakika ne, mun san Allah, ba za mu yi sallah ba. Baka san Allah ba wallahi, ai baka san Allah ba. Wanda ya san Allah tsoron Allah yake ƙara ji, tsoron Allah yake ji. Wanda kaga baya tsoron Allah yana iya runguman transformer kai tsaye, wawa ne, bai da hankali. Sai sa za ku samu ko a yan NEPA akwai NEPA 1, akwai NEPA 2. In kaga mutum ya je kan transformer, ba dan NEPA ba ne, ya shiga yana mummurdawa, to dan NEPA 2 ne, ba dan NEPA 1 ba ne. Amma NEPA 1 baya zuwa sai kaga ya sa hands glove ya nemo lada, saboda ya san hatsarinta. To Allah Tabaraka wa ta'ala, Shehu Tijjani ya ce duk abin da na yi muku alkawari a ɗariƙan nan ta Shehu nawa ta Tijjaniya, ya ce na falala da za ku samu, Shehu Tijjani ya ce wallahi gaskiya ne. Malam, malam, ku yi a hankali mana, ku yi a hankali. Shehu Tijjani ya ce duk abin da na gaya muku a ɗariƙan nan gaskiya ne, amma da sharaɗi guda ɗaya. Shehu Tijjani ya ce adamul amni min makrillah, kar ka amince Allah ba zai mamaye ka ba. Wawa ne wanda zai dinga nuna ma ai na san Allah, kaza ba zai same ni ba. Wawa ne wannan. Da haka wani malami a Kano an ce yana zaune kawai akan taburmansa yana karatu, sai saniya ta kubuce ta yi kansa da gudu, sai kawai ya naɗa shimfiɗan sai ya shiga gida da gudu. Ɗalibai suka ce aka rama kalla da kai, ce to guri na Allah ya turo ta. Wannan ya san Allah, ya san Allah. Yanzu sai a yi maka imtihani ka shiga halin bala'i. Don haka a kiyaye, ba a saba wa Allah da sunan wani abu ma'arifa. Bin annabi da gaske, tsayawa akan dokokin da Allah da manzon Allah suka sharɗanta, to wannan shine haƙiƙanin kai masoyin Shehu Tijjani ne, kai masoyin Shehu Ibrahim ne. Amma duk wani yaro ko wani mahaukaci da ga ya fito yana maganganun da za su jawo a zagi Shehu Tijjani, ko yi nisa da shi, a zagi Shehu Ibrahim, ko ya faɗi maganganun da za su saba wa Allah, su saba wa annabi, ka ce ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi sallah ba saboda me? Kai awa anta abdun tata tasarrufillah, kana ƙarƙashin umarnin Allah ne. Daga ran da kace ba za ka yi sallah ba, sunan ka arne. Ba wata ɗariƙa da ta kuɓuta, sunan ka arne. Manzo Allah ya gama, innal adal ladhi bainana wa bainahum as-sala faman taraka faqad kafara. Bambancin mu da kafirai sallah ne. Wanda ya bar sallah kafiri ne, inji annabi. Sunanka kafiri da harshen manzon Allah. Balantana ka zo kana kallon cewa na ai shewa na Allah ne shewa, to ya kai wa shaidanancin su ma. Sai sa su makiya muke gaya musu su kwantar da hankalin su. Su waɗanda suke tunanin wai sun zo suna cewa sunan ɗariƙan, ƙarshe za ku ji sun yi waƙa sunan Shehu Ibrahim da sunan Shehu mu nan duk su kutuntuma musu a wai kuma duk a cikin sunan sanin Allah. Da haka yan uwa, babu wannan a ɗariƙar Shehu Tijjani. Ɗariƙu madal fadli war rudwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙa ce da aka gina ta akan sunnar annabi da alƙur'ani. Duk wani abin da zai saba wa sunnar Manzon Allah, zai saba alƙur'ani, babu mu babu shi. Wannan muna faɗa muna yin nasiha wa waɗanda suke danganta kansu da ɗariƙan. Jama'a, a kiyaye, a kiyaye, musamman yan uwanmu waɗanda suke cikin ƙauye. Za ga mutane suna zuwa muku kawai, mutum ya je ya sha rawani, ya sako tumbi kawai da carbi yana zuwa, to na halatta muku kaza, kuma duka ku kore shi, ku dake shi. Dan iskan gari ne kawai, ku dake shi, mun halatta muku ku dake shi. Ba wani wanda ya isa ya halatta abin da Allah ya haramta ko ya haramta abin da Allah ya halatta.
Wannan shine magana ta gaskiya. Ballantana har a ce da sunan kaza wai kai ka halatta musu a yi zina, a sha giya, a yi kaza. Duk wanda ya haka arne ne. Kuma ku in kun bari aka saba wa Allah a gaban ku ba ku yi hukunci ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tashe ku ranar kiyama da ku da shi, saboda akwai wanda Allah ya tsine musu akan ayan lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ko ala lisani Dawuda kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Ya ayat take ne? Haka dai zaka Allah ya faɗa, ya ce zaka ga an tsine musu akan harshen Annabi Dawuda saboda ba sa hana, ba su ga alfasha a fili su hana. To ya za a yi ɗariƙar da take koyar da son Allah, son manzo Allah, wani kawai ya zo ya fake, wani ƙato kawai ya je riƙe carbi, ka zo ka yi rawani, ka zo ka ce ka halatta wa mutane komai? Da haka waɗannan 'yan uwanmu da suke cikin ƙauye, ku daina yadda. In mutum ya zo, ku auna shi, ya bin Allahnsa, ya bin annabinsa, ku bi shi. Baya bin Allah, baya bin annabi, alal aƙallin ba za ku mai dukan tsiya ba, ku sallame shi a garin, ku sallame shi ya bar garin. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka, wannan jiha Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara muku zaman lafiya da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya, irin su Katsina, su Sokoto, su Kebbi, su Zamfara da sauran guraren da ake samun tashe-tashen hankula. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu zaman lafiya albarkan sai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna tawassuli da manzo Allah da wannan guri. Dukkan mun nan Allah kun ka sani kowa akwai irin buƙatar da take zuciyarsa. To Allah, muna kamun kafa da manzon Allah. Allah, kowa ka biya masa bukatansa. Allah, akwai masu damuwa iri-iri, kowa da wannan da ya zo nan gurin akwai damuwar da take zuciyarsa. Allah, kar mu tashi daga wannan gurin dan isar annabi face sai ka yi wa kowa damuwansa. Allah Tabaraka wa Ta'ala, halin da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka ba mu yayiwa, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka inganta mana imaninmu, ka sa mu rayu muna muminai, mu mutu muna muminai, mu tashi tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai dai alina nade, ka haƙuri.
Mun gode.
Ka haƙuri.
Alama abin da muke so kenan.
Afuwa.
Kaka ai ka ga ban tsaye da kai ba.
Allah ya sa.
Sai na kai so.